Wassalatu wassalamu ala Rasulullah. ‘Yan uwa masu girma, yau muna saduwa ne da ɗaya daga cikin sahabban Annabi Muhammad, kuma wadda Allah Tabaraka wa Ta'ala yake so. Annabi Muhammad sassan yana son Usman bin Affan radiyallahu anhu. Shine kadai tilo wadda ya samu dama na auren 'ya'yan Annabi Muhammad sassan guda biyu. Guda biyu ba ƙaramin mutum ba ne Sayyidina Usman. Mutum ne mai sauƙi, mutum ne mai karamci, mutum ne mai fuska, abin yabo, abin ka sadu da shi kai mu'amala da shi. Usman bin Affan babban mutum ne, ɗan Abil Asi, ɗan Umayya, ɗan Abdushams Al-Qurashi. Wannan bawan Allah ya samu ɗaukaka mai yawa a cikin sabon Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya musulunta ne lokacin da ake cikin tsanani. Tun ba a ƙaura aka dawo Darul Arqam ana sallah a ɓoye ba, ya musulunta. Mafi ƙarfin zance da riwaya a hannun Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu musulunta. Kuma ya taimaka ma addini matuƙa. Mutum ne mai dukiya, Allah ya mai dukiya. Da tsanani ta yawa a Makka ya hijira zuwa Habasha, Ethiopia. Kuma ya daga cikin wanda suka hijira daga Makka zuwa Madina. A Ruqayya yar manzon Allah sallallahu ne ya aure ta, Allah ta'ala ya mata rasuwa. Annabi sallallahu ya bashi yarsa Ummu Kulsum ya ƙara aurenta. Ita ma ta rasu. Annabi sallallahu yana raye, mijinta yana raye. Sayyidina Usman ya bakin ciki. Manzon Allah sallallahu ya kwantar da hankalinsa, ya ce da muna da ta uku da mun baka. Ya samu yabo, ya samu karbuwa. Babu yadda za ka yi ka raba Annabi Muhammad sallallahu da Usman bin Affan. Ana ce mai Abil As a jahiliya. Lokacin da Ruqayya ta haifa mashi Abdullahi, jika ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai aka dinga ce mashi Aba Abdullah, baban Abdullahi, saboda a daɗa dangantakansa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙarfi, saboda shine baban jikan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi yasa aka sa mai suna Zunnurain, mai haske guda biyu, hasken Ruqayya yar shugaba Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, hasken Ummu Kulthum ya ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Duk wani yaƙi da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi yana tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wani dukiya da aka ce a kawo yana gaba gaba wajen kawo wannan dukiya. Malamai suka ce yaƙin Badar ne kawai bai je ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rarrashe shi ya ce kada ka je, ka tsaya ka kula da Ruqayya ba ta da lafiya, yar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan bawan Allah yana da tarihi mai tsafta. Ko da aka yi hijira aka koma Madina, Yahudawa kasan tun asali su ne masu dagulan lissafin duniya. Har yau Yahudawa suke dagulan lissafin duniya, kuma suna kama tattalin arziki ne duk inda suka je. Su suke karya naira su daga dola, su karya wancan su daga wannan, saboda munafurcinsu. Ka rasa da wani mizani ake karya dukiyan kuɗaɗen mutane. Yahudawa ne. To a lokacin akwai rijiya na ruwa mafi girma, kamar ka ce famfo, masaman ruwa na Madina, bai hude ya mallake ta, saboda kowa zai sha sai ya biya. Aka shiga tsanani na kasa biya. Sayyidina Usman ya ce nawa ne wannan rijiyar? Bai hude ya faɗi kuɗi mai yawa, aka ce bai taya ba, haka ya bashi kuɗin, saboda akwai kuɗin. Shi yasa kar ka yadda a ce o masu kuɗi, o daman ba su da aljanna. Su ne masu aljanna idan sun kiyaye, su ne masu aljanna. Shi yasa da yawan su shaidan ke ruɗa su, ba su iya ba da kuɗin, sai dai su mutu a ta lissafi ana ta rigima akan rabon gado. Me za ka yi da shi wanda ka riga ka ƙare?
Ka tsallake 50, 60 kana neman kabari. Ka tara kuɗi, wasu ma ba za ka yi bayanin su ba. Ya ce ya saya ba ta yi. Bai hude saboda son kuɗi ya karɓi kuɗi. Ya ce to kuma daga yau na bari kowa ya sha kyauta, kuma na bari wa Allah da manzansa, ko na mutu babu gado na a ciki. Wannan shi ake cewa waƙafi, wadda da yawan masu kuɗin mu ba sa yi. Sai dai a lallaba a ba da ɗan canji, ana lallaba a ba da canji. Ba za ka samu wani abu wadda aka ajiye wa al'umma wacce za ta mora talakawanta, mabukatanta, mara lafiyanta. Kullum za ka ji ana cikin bara, saboda wadda Allah ya ba mu dukiya ba su tsayi da wani abu wadda za a ce ga maganin kaza. Ka ga manya-manyan masallatanmu irin su National Mosque, ba ka zuwa ka ce ga wani wakafi nan na marasa lafiya kawai a sa ƙwararru a wajen. In ana tsoron Ustaz zai ci kuɗi, a saka wadda ake yadda da shi, duk wani mara lafiya a biya mai buƙatarsa. A ce ga wakafi na 'yan makaranta, duk wani talaka mai buƙatar wani makaranta yana da ƙwaƙwalwa, kai kwakwalwan ya ɓaci, ga wannan a tabbatar a je a biya. Duk wani makaho, duk wani tsoho, duk wani kaza, ga wakafinsu a sa amintattu a kai. Me zai hana wannan da biliyoyin da muke da su? Sai dai ka je gaban Allah ka kasa lissafi. Usman bin Affan, wannan rijiyar akwai gona a kewaye da ita na dabino. Daman su dabino ita ce kamar man fetur ɗin Najeriya a zamanin su. Dabino dukiya ne, kamfani ne. Ya bayar wannan shi ma wakafi. A ɗebi dabino a ba ma talakawa, a saida, a taimaka ma jama'a. Haka aka dinga yi tun zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam har yau. Kuɗin Usman bin Affan yana nan a bankuna. Aka dinga juyawa, sai a juya a yi kaza, sai a juya a yi kaza, har aka zo aka sa a lokacin banki, aka sa a bankuna. Aka zo aka kai matsayin da kuɗi ya kai kuɗi, aka dinga gine-gine, ana saukar da mahajjata a ciki, ana karɓan kuɗi, ana masu sauƙi. Har ya kai ga yanzu akwai manya-manyan gidaje a Madina. Cikin waɗannan gidajen da ke kusa da harami akwai na Usman bin Affan a cikinsu. Wakafin da ya bayar na rijiya da gona. Kuma ladan na zuwa. In alat na yanzu yana jin dadan dam a cikin alat ɗinsa na abin da yake samu na lada, ba dadan dam na kuɗi na cuwa-cuwa ba. Saboda abin da ya na albarka har yau yana nan. To ya kana da kuɗi, kana da miliyoyi, kana da biliyoyi, ba za ka yi wani abu al'umma ba? Allah ya sauwaƙe. Usman bin Affan lokacin da za a je yaƙin Tabuka, yaƙi ne mai tsanani. Duk yaƙi idan za a je, Annabi Muhammad sallallahu saboda wato ainihin ilimin yaƙi, ba a cewa ga inda za a je saboda maƙiya da munafukai. Amma Tabuka kai tsaye, saboda wahalar Tabuka, aka ce Tabuka za a je. Wanda ya shirya da imani ya zo a tafi, wanda bai shirya ba ya koma ya zauna da hajiya. Haka sabbai suka dinga fitowa, aka tara. Usman bin Affan shi ya ɗauki nauyin komai na Tabuka. Duk abin da aka kawo ba a kawo na Usman bin Affan ba. Ya ba da dukiya, ya ba da ransa, shi ma da shi aka je. Allah ta'ala ya musu yabo a cikin Alƙur'ani, ya ce laqad taballahu ala nabi wal muhajirin wal ansar allazina taba'uhu fi sa'atil usra, a lokaci mafi tsanani. Babu wasu idan sun zo bayan an tara dukiya an raba mutanen da za su hau abin hawa, waɗansu sai a haɗa mutum bakwai akan abin hawa ɗaya. Idan wannan ya hawa ya sauka, wannan ya hau. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi ma ya ce a haɗa shi da group, idan ya hau sai ya sauka, waɗansu su hau. Shugabanninmu ne za su iya haka? Idan ya hau aka yi tafiya sai ya sauka, sai wani ya hau. Haka aka je Tabuka. An samu waɗanda ba su samu zuwa ba, kamar da Ƙur'ani ya ba da labari. Usman ɗan Affan ba ƙaramin mutum ba ne. Dukiya ko bayarwa ko da yaushe ne. Kisan sai yana da yawa na bayarwa. Ko kana sane da aka zo Hudaybiya, sulhun da za a yi na Hudaybiya, da aka zo aka tsaya aka tura wani ya je ya gaya mutanen Makka, ba yaƙi aka zo ba, an zo ne kawai a umra. Ka san wanda aka tura? Usman dan Affan. Shi aka tura Makka ya je ya gaya mutanen Makka. Ka san dalili? Babu gidan da alherin Usman bin Affan bai shiga ba a Makka, babu shi. Duk da sun ƙi musulunci, alhairansa yana shiga gidajensu. Nawa ne masu dukiyarmu da suke bawa waɗanda ba musulmai ba saboda su ga kyawun musulunci? To ya ma ba da, ya ba da na gida balle na waje.
Shi sa aka tura shi. Ana yaƙi ne fa, ka san ba shi tsakanin Madina da Makka, amma da Usman ya shigo sai murna ake, aka ce dan Affan ya zo, babu mai takalansa saboda ya bada dukiya. Duk mai bayarwa wallahi ko kafiri ne sai ya soka. Dole kai su. To ba ga yan siyasa ba yanzu, ai bayarwa suke. In ka fito ustazun ka baka da komai, wa zai zaɓe ka? Baka da abin da zaka bayar, ai ka gama. Bayarwa sai a ce ya bada miliyan kaza, har a masallaci za a ce ai miliyan kaza ya bayar, kenan shi za a zaɓa. Usman bin Affan ko zagi aka yi ta murna, ana tara manya, ana murna, ana tara manya, ana murna, ana cewa ga Usman ya dawo. Tun da ya tafi suwa ne ba su samu alheri ba, tun da ya tafi kaza kaza ya tsaya, tun da aka tsaya tukunna aka yi ta murnan wannan, har sahabbai suka ce an kashe Usman radiyallahu anhu. Aka ce an kashe shi, aka ce a ba a kashe shi, aka ce an kashe shi. Ya labari ya yaɗu, aka ce ina ne Makka, ai ya kamata a ce ya dawo. Ana ta murna. Har kai da manzo sassa ya ga haka abin ya yawa, ya ce ku zo ku min mubaya, in sun kashe shi ba mu zo da shirin yaƙi ba, amma ko da tafin hannun mu za mu yaƙe su, saboda an kashe mutum ɗaya. Yau musulmai nawa aka kashe a duniya baka jin komai, ko da tafin hannu. Shi yasa aka yi mai mubaya saboda Usman dan Affan radiyallahu anhu. Hatta mata sun miƙa hannayensu daga nesa sun ce ya Rasulullah, idan an kashe Usman za mu yaƙi. Wanda ba yaƙi akan mata a musulunci. Da aka ƙare sai annabi sun ɗora hannunsa ɗaya akan ɗayan, ya ce wannan na Usman ne, da yana nan shi ma da ya yi mu baya cewa zai yaƙi, ya riƙe ɗan uwansa musulmi. Yau nawa aka kashe a Suriya, nawa aka kashe a Palestine, nawa aka kashe a nan ma a nan ƙasar nawa aka kashe a Taraba, a Plateau, a ina duk an kashe. Ba ka jin komai sai tunƙaho da yawa da kuri. Da Allah ya ga haka sai saukar da aya, laqad radiyallahu anil mu'minin idh yubayi'unaka tahta shajara. Allah ta'ala ce na yarda da wa'annan mu'minin gabaki ɗaya, wa'anda suka yi bai'a da kai na yafe musu gabaki ɗayan su, saboda suna son junan su, sun yi alkawari za su yi yaƙi, an yafe musu. Duk wanda ya je Hudaybiya an yafe mashi. Eh ne wani ɗan tasha zai tsaya na zagin sahabbai, kai ina ka samu wannan? Da wani dalili ka samu wannan? Kai ina kake a nan wajen? Allah ya ce ya gafarta, ya yarda da su dukkaninsu, kowa mai suka yi ce ya yarda da su. Kai kai awa kana inda ake zunubi kullun dare da rana. Sai malamai suka ce Usman bin Affan baya wajen, amma shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya daga hannu, mafi karamcin hannu, ya ɗora akan ɗaya hannun, shi ma yana cikin wanda Allah ta'ala ya yafewa. Domin ayan haka ta faɗa, laqad radiyallahu anil mu'minin iz yubayi'unaka, shi ma kuma shi ma yana nan, hannun Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsaya ma hannunsa. Usman bin Affan Allah a zamaninsa musulunci ya zo har Afirka. A zamaninsa an yalwata, an kai hare-hare na musulunci ko'ina, nesa da kusa. An ba mutane wadata, an sa masu albashi. A zamaninsa ne aka soma sojan ruwa, sojan ruwa ya tsare ruwa a zamanin Usman bin Affan aka yi, radiyallahu anhu. An kashe shi ne a gidansa, yana karatun Alkur'ani mai girma kuma yana azumi a ranar. Kuma dama Annabi ya ba da bishara cewa zai yi shahada. Yan ta'adda suka shigo suka kashe shi. Allah ya ji kansa ya rahama masa. Allah ya sa shugabannin mu su yi koyi, mu ma ƙananan Allah ya ba mu ikon koyi. A dúpẹ́ fún Ọlọ́run ọba, òun náà ni ọba tí ń bẹ ká tó mọ bẹ ń sì ń bẹ.